Masu kallonmu, Assalamu alaikum, za ku kalli labarai daga nan mujallar Matashiya. A yau muna 11 ga watan Jumada Awwal shekara ta 1442 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Disamba shekara ta 2020 haihuwar Annabi Isa. Ga labaran bi da bi. Gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Haruna Fintiri ya sanya hannu akan kasafin kuɗin shekara ta 2021. Mai magana da yawun gwamnan Hunwashi Nkosu ne ya bayyana haka, inda ya ce gwamnan ya sanya hannun ne da misalin ƙarfe 10 na safiyar yau Asabar a gidan gwamnatin jihar. Kazalika ya ƙara da cewa majalisar dokokin jihar ta amince da kasafin kuɗin a ranar Alhamis da ta gabata. Haka kuma ta amince da kasafin kuɗin da ya kai sama da naira biliyan 140 da miliyan 34. Rundunar 'yan sanda a jihar Ogun ta kama wasu mutane biyar da ake zargi su da kashe wata matar aure da kuma wani mai Keke NAPEP. Kakakin rundunar 'yan sandan a jihar Abimbola Oyeyemi ne ya bayyana haka, inda ya ce waɗanda ake zargin sun aikata laifin ne tun ranar 1 ga watan Oktoban wannan shekara. Sannan ya ƙara da cewa matar da aka kashe a lokacin tana kan hanyar zuwa kasuwa ne ta haɗu da ɓata garin suka kashe ta sannan suka gudu. Kazalika ya ce tun wancan lokacin rundunar 'yan sandan take bibiyar su har sai da aka kama su, kuma tuni kwamishinan 'yan sandan jihar Edward Ajagun ya bayar da umarnin mayar da su sashen manyan laifuka don faɗaɗa bincike. A nan kuma babban daraktan cibiyar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC Chikwe Ihekweazu ya bayyana cewa rahoton da ake yaɗawa kan ɓullar sabuwar cutar corona a Najeriya ba gaskiya ba ne. Daraktan ya bayyana haka ne biyo bayan hukumar da ke kula da cutuka masu yaɗuwa a Afirka ta ce corona da ake a Najeriya yanzu irin ta ƙasar Ingila ce. Haka kuma ya ce zuwa yanzu ba a samu irin sabuwar cutar corona a Najeriya ba, duk da sake barkewar cutar da ta yi a yanzu. Cutar COVID-19 ta sake dawowa cikin ƙasar nan a karo na biyu cikin watan Disamba bayan janye dokar kulle a duk faɗin Najeriya. Kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Twitter, Instagram ko a dandalinmu na intanet matashiya.com, ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawowa ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba sai ku dakace mu.
Duniya ta yarda cewa jihar Kano gari ne na kasuwanci ga mutunta juna da karɓar baƙi. Ta yaya za mu ci gaba da riƙe kambunmu a matsayin garin da ya shahara wajen kasuwanci? Zaman lafiya shine farko, domin ta haka ne za mu ba wa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗin kai don amfana da manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta sa a gaba. Kasafin kuɗi na bana ya taɓa ɓangare daban-daban kamar lafiya, ilimi, noma da kiwo da sauran manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta gada da wanda aka fara a gwamnatinsa don kammalawa. Tabbas da zaman lafiya ne za mu mori dukkan ayyuka wanda gwamnatin ta shirya yi don amfaninmu. Mu kauce wa tada hankali ko yin wani abu wanda ya kauce wa tsarin doka domin ci gaba da riƙe kambun jihar Kano na ko da me ka zo an fika. Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
To madalla, barkanmu da dawowa. A nan kuma cibiyar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta bayyana cewa ta samu sabbin masu ɗauke da cutar coronavirus 712. Cibiyar ta bayyana haka ne ta cikin shafinta na Twitter, tana mai cewa sabbin masu ɗauke da cutar sun fito ne daga jihohin Legas da Abuja, Kwara, Katsina, Bauchi, ciki har da jihar Kano da aka samu mutum guda mai ɗauke da cutar. Kazalika ta ce jimillar mutanen da suka kamu da cutar yanzu ya kai 82,747 a duk jihohin Najeriya. Sannan mutane 70,239 sun warke daga cutar. Sai kuma mutane 1,246 da suka mutu sakamakon cutar. Jihar Legas ita ce jihar da cutar ta fi yin barna a Najeriya.
Daga ƙetare kuma, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce an samu mutum ɗaya da ya kamu da cutar corona samfurin ta ƙasar Ingila. Macron ya bayyana haka ne bayan kwantar da mutumin da aka samu da cutar, inda ya ce mutumin ya dawo daga ƙasar Ingila ne sati 2 da suka gabata. Sannan ya ƙara da cewa suna bin diddigin mutanen da suka dawo ƙasar tare da mutumin jirgi guda don kaucewa yaɗuwar sabuwar coronar a ƙasar. Faransa tana ɗaya daga cikin ƙasashen nahiyar Turai da cutar ta yi tsamari tare da kashe mutane masu ɗumbin yawa. Daga fagen wasanni kuma, tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Tottenham Mauricio Pochettino zai maye gurbin tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafar PSG Tuchel da ƙungiyar ta kora. Pochettino, ɗan asalin ƙasar Argentina mai kimanin shekara 48, zai maye gurbin Tuchel sakamakon rashin abin a zo a gani da ƙungiyar PSG ba ta yi. A baya dai Pochettino ya taɓa horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Tottenham, wanda har wasan ƙarshe a zakarun nahiyar Turai ya kai ƙungiyar. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea ta ƙasar Ingila za ta sayar da 'yan wasa guda shida don sayan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafar Borussia Dortmund Erling Haaland. Chelsea na fama da matsalar jefa ƙwallo a kakar wasa ta bana, duk da maƙudan kuɗaɗen da ƙungiyar ta kashe wajen sayan sabbin 'yan wasa. Mai horar da ƙungiyar Frank Lampard ya ce ɗaukar ɗan wasan zai taimaka wa ƙungiyar samun nasara a wasannin da yake gabanta. Sai dai kuma daga ɓangaren wakilin ɗan wasan ya bayyana cewa ɗan wasan zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafar Dortmund tunda yana jin daɗin taka leda a gasar Bundesliga. Ƙarshen labaran kenan. A madadin dukkanin abokan aiki, Abubakar Murtala Ibrahim ne ta ci labaran. Sunana Bashir Muhammad. Kwana lafiya.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barka da zuwa Nana Farms Nigeria Limited, gidan gonan da yake renon kaji masu ƙwai. Ku biyo ni don ku gane wa idonku. Katafaren gidan gonan Nana Farms Nigeria Limited, muna renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji ko kuma waɗanda renon yake bawa wahala. Muna siyar da kaji 'yan makonni 14, 15 da 16.
Kuma ku sani, ba ma zulaƙen kwanakin renon kajinmu.
Da zarar kun siya, ba daɗewa za su fara yi muku ƙwai a kullum ba tare da kun sha wahala ba. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu tare da yalwataccen abinci mai rai da lafiya. Sannan muna da ƙwararrun likitoci masu kula da kajinmu akai-akai. Baya ga haka, akwai katafaren gidan gona da muka ware muku don rainon kajinku ko da sun kai 200,000. Muna da gona musamman da muke samar da ƙwai ga waɗanda suke buƙatar sari.
Za ku iya samun mu a garin Sarauniya, hanyar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a Kanon Dabo.
Domin ƙarin bayani, za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 08034082006. Domin siyan ƙwai, za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 07068228662.
Katafaren gidan gonar Nana Farms Nigeria Limited.
Ba mu da na biyu a faɗin Afirka.